Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Himma Ba Ta Ga Rago. Shirin Himma Ba Ta Ga Rago shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku yadda al'amura suke wakana. Sunana Aliyu Sainu Baduko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon dai mun garzaya ƙungiyar 'yan gwangwan reshen jihar Kaduna, inda ta gudanar da gagarumin taro domin wayar da kan mambobinta da yadda za ta tsaftace sana'a da kuma kawo inganci tare da bunƙasa sana'a a jihar Kaduna baki ɗaya. Taron dai, wanda ya gudana a ɗakin babban taro na Arewa House, ya samu halartar masu ruwa da tsaki ciki da wajen jihar Kaduna, kama daga kwamishinan 'yan sanda, DPO DPO, malaman addinai, shugabannin al'umma da hukumomin gwamnati, domin ganin cewa an gudu tare an tsira tare. An gudanar da jawabai daban-daban, farawa da shugaban wannan ƙungiya.
Ba mu'amala da ita, to ko ba za ta saurare ba, ma saurara. Shi yasa duk lokacin da an tashi wani abu ya taso, za ka iya cewa an ce an dakatar da abu kaza wuri kaza, an dakatar da abu kaza wuri kaza. To su gwamnatin jiha ne take son ka shigo, muke son muka a yi haɗaka da ita, ka shigo ka yi dumu ciki, ka tabbatar da cewa kana da goyon baya na gwamnatin jiha wadda ta gamsu da kai, ta aminta da kai, ka ci gaba da wannan sana'a. Don haka ina jawo hankalinmu da mu tsaya tsayuwa irin na daka, mu ga mun kiyaye wannan matsaloli da wannan sana'a ta
Saukansa ke da wuya, guda daga cikin jami'an hukumomin gwamnati da ke sanya ido kan wannan harka ya yi ƙarin haske dangane da rawar da wannan ƙungiya za ta taka.
Suna da matsayi? Sunana Shelwa Ruben Kakaki, ni ne Acting Director, Business and Social Development na Ministry of Business, Technology and Technology, Kaduna State. Mun lura cewa dai wannan sana'a na gwangwani kowa ke shiga, ba tsari ba komai. Sai muka haɗu da su union ɗinsu, muka haɗa su da namu consultant. Muna so a zagaya kowane shagon da ke sayar gwangwani, a duba su, a register ɗinsu, sunayensu, wajen business ɗinsu, wani capital ɗinsu, na suke miƙa shekara ya taimake kuma ya taimake su. Mun lura cewa yawancin su kawai ba su rajista ba komai, kuma dokar Najeriya, dokar Kaduna State ya ce kafin wannan gwangwanin dole ka rajista da Nigerian Police. Za su baka certificate cewa eh, ka ce daga wannan aikin.
Kazalika wakilin kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna shi ma ya yaba da irin namijin ƙoƙari da kuma irin goyon bayan da rundunar 'yan sanda za ta taka wajen ganin cewa al'amura sun tafi zakyawu.
Shawara ne, ba wani abu da za mu yi ila za mu ba da shawara a kan yadda wannan ƙungiya mai albarka za ta ci gaba da garuwa. Kuma idan na duba maganan da shi kuma ciyaman na wannan ƙungiya, Alhaji Shewa Kange, ya yi, ya yi maganganu masu kyau, wanda duk wanda ya saurare shi sosai ya san ya yi maganganu masu kyau akan wannan ci gaba na wannan ƙungiya. Mu kuma a gefe mu na hukumar 'yan sanda, mu a cikin dama da Allah ya bamu shi ne mu protect din rayuwar mutane da dukiyoyinsu. Ba ma son abubuwan da zai kawo irin abin sata, sace-sace a cikin kayan jama'a, wanda ku kun sani. To a cikin gyara da ake so a yi shine cewa idan ɗan ƙungiyar gwangwani za su siya kaya, su duba su abin su bincike wani source ne wannan kayan, daga wani source, daga ina ne kayan yake, yaya kayan yake. To muke so ba muna so ci gaba ne kuma da zama lafiya tsakanin 'yan ƙungiyar gwangwani na Kaduna State da 'yan sandan Najeriya na Kaduna State.
Wasu daga cikin mahalarta taron su ma sun zayyana kalamansu ne.
Ita sana'a gwangwan har a Amurka ana yi, sana'a ce, amma sana'a ce wanda a Najeriya nan tana buƙatar tsaftace ta. Cikin abubuwan da ke ƙona min rai, ka ga lokacin makaranta ga yaro ɗan shekara 8 ya rataye buhu yana abin da na ɓata min rai.
Sunana CSP Abubakar Garba, Ni ne DPO na Kabalan Doki. Dan biyu na ne shi Kabala West, ne Kabalan Doki. Akwai wani bawan Allah da muke taro da shi ga can, mun tattauna sosai a Kabala. Kuma yin hakan da muka yi saboda akwai ɓata gari da suke shiga suke cewa su 'yan gwangwan ne, kuma ba 'yan gwangwan ba ne, ɓarayi ne. Kuma mun samu kun mun yi wiping ɗinsu gaba ɗaya. Tun da muka zo na muka yi wannan meeting ɗin nan, suka ba mu fom nasu na ƙungiya da cewa duk ga yadda fom ɗinsu yake, duk wanda ya shiga ƙungiya ga fom da za a cika. Yanzu ma akwai meeting ma na samu ma dama ne ma da zan ƙara ma magana ma, saboda za mu ƙara zama da ni da ku da kwamandan JTF da su sarakuna guda biyu na Kabala akan yadda za mu yi mu cire position da za mu ajiye su wane ne masu sai da gwangwani a Kabala, saboda mu yi identifying ɗinsu.
Na farko dai shine mu burin mu shine ya yi avoiding dukkanin wani kaya wanda zai kasance na sata ne, either directly or indirect.
Mai girma Deputy Commissioner Civil Defense, wakilin Masar Tudun, iyaye na DPOs Metropolitan, manya-manyan baki da sauran, ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. A sunana Lawal East Noma, DPO Rigachikun Division, Kaduna State Command.
To bayan kammala wannan taro ne sai muka ji ta bakin shugaban ƙungiya Alhaji Aliyu Shehu Fatange kan ƙarin hasken da zai mana dangane da makasudin shirya wannan taro.
Sunana Shehu Aliyu Bata, shugaban 'yan gwangwanin jihar Kaduna. Domin mu wayar da kawunan mu domin tsaftace wannan sana'a ta mu ta gwangwani a jihar Kaduna. Wato dalilin jami'an tsaro saboda a mu ƙara da alakanta mu da su, kuma mu nuna ma duniya cewa sana'ar mu tsaftatacciya ce. Wasu gurɓatattu ne suke son su gurɓata mana harka. Kuma dalilin da ya sa muka shigo da hukuma cikin tsarin, su gane irin mutanen da ba sa tare da mu, kuma su gane irin mutanen da suke ba namu ba ne, domin duk wanda bai tare da mu za a gane bai da rijista tare da mu. Kuma akwai wani sabon tsari na ID card da za mu fito da shi da membership card, wanda dukkan ɗan gwangwanin jihar Kaduna wanda mu muka aminta da shi kuma mun yarda da gaskiyarsa da hudar kasuwancinsa, muna tabbatar muku cewa lalle lalle za mu ba shi wannan membership card da kuma ID card ɗinmu, domin ya zama tabbatar mana cewa cikakken memba ne na wannan hudda na kasuwancin gwangwani.
Shi ma a nashi ɓangaren, sakataren ƙungiyar ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
Tudun Bango, kuma sakatare na jihar Kaduna na 'yan gwangwan. Taro da aka shirya, wato taro da aka shirya jami'an tsaro da kuma Ministry of Business and Innovation Intervention, an yi shi ne saboda a ƙara bunƙasa ita wannan sana'a, sannan kuma a samu mata security, wanda insha Allah rabi wannan taro ne da haɗa kan jama'a masu wannan sana'a da kuma jami'an tsaro da kuma ita kanta gwamnati, don a samu fahimta, saboda ya zanto cewa yanzu sana'a irin da ake kamar da kara da zai yi ba, dole ya zama kana da rijista, an san da zaman ka, wanda ko da wani abu ne kamar tallafi, kaga kana sa rai in Allah ya yarda kai ma za ka samu wannan tallafi daga
A ƙarshe kuma kakakin ƙungiyar Alhaji Bashir Kamis ya jaddada irin aniya da wannan ƙungiya ta ɗauka don ganin cewa wannan sana'a ta yi gogayya da kowace sana'a da ake da ita a faɗin ƙasar nan ba tare da samun wata matsala ba.
Chairman na 'yan gwangwani na Kaduna North, kuma mai magana da yawun 'yan gwangwani na jihar Kaduna, kuma mai mukamin Discipline Master Children's Child Abuse. Alhamdulillahi, mun yi wannan taro ne da niyan mu haɗa kan gaba ɗaya 'yan wannan ƙungiya tamu mai albarka, kuma da niyan al'umma su fahimci sunanmu mu 'yan kasuwa.
Ba yanda wasu mutane suke kallon mu a gefe ba, domin mun shirya ƙarfi da ƙarfe da niyan sai mun kori ɓata garin da suke shiga cikin mu suke ɓata mana suna. Kuma abun da muka shirya shine dole duk wani mai sana'an nan ya zamto yana da license, kamar yadda yanzu a yau mun ƙara samun idea wanda shi mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kaduna ya tabbatar, ya ce hakki ne wajibi duk wanda dai wannan sana'a, idan har kai dan gwangwani ne na gaske mai amana, ya zamto DPO da yake kusa da kai da hukumar 'yan sanda ta san da kai. Don haka alhamdulillahi mun yi nasarori burjik a wannan taro, al'umma kuma sun fahimci ina muka dosa akan wannan gwamnati namu.
Sunanka?
Sunana Yusuf Idris Amoki.
Matsayi?
Mai taimakawa gwamna Malam Uba Sani na musamman akan sauyin yanayi. Duk inda aka buɗe shago na 'yan gwangwan cikin unguwa, to 'yan unguwa hankalinsa a tashe yake saboda babu tsari. Amma ganin wannan tsarin da aka ɗauko yanzu, mu gwamnati muna farin ciki, saboda kamar yadda na yi bayani a ɗazun, Malam Uba Sani gwamna namu, duk wani abin da ya shafi yaya za a samu sauƙi wa talaka, to shi yana wajen. To ganin wannan ƙungiyar da kuka ɗauko da wannan tsarin, to ina tabbatar muku cewa zai yi farin cikin ganin cewar ya zauna da ku domin a ga cewar tsarin da kuka ɗauko an tsabtata shi a gwamnatance. Kuma muna farin ciki da hakan, kuma za mu ba ku goyon baya 100%. Kuma a wani abin da ya shafi a ainihin ofishina na muhalli, kamar yadda muka sani da leda da akwai abin da ake cewa non biodegradable waste, wato waɗanda ba sa riɓe kenan, sukan ɗau lokaci mai tsawo kan nan su riɓe. Wani sai ya ɗau a shekara wajen 200, 300 kan nan ya riɓe. To kaga idan mu a gwamnatance muka samu waɗanda suke sarrafa waɗannan abubuwan kuma yake zama kuɗi, kuma ake samun mutane aikin yi, ake samun kuɗin shiga, to kaga abun farin ciki ne a gare mu. So
Ƙofar gidana walle bana fa ba ni shara da an zubar da ledan fiyo wota ko an zubar da tsohon kwano, yanzu ƙungiyan gwangwan sai su ɗauka su mai da shi kuɗi dare da rana. Shehu Aliyu Sardauna, ciyaman na ƙungiyan gwangwan na jihar Kaduna. Malam gwamna Uba Sani shi ma ya yarda da ku. Asuwa.
To masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. Kun ji yadda ƙungiyar 'yan gwangwan ta shirya taron wayar da kai ga mambobinta domin ganin cewa an kawo gyara tare da tsaftace wannan sana'a. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman Abdulmajid Muhammad Kura, ni Aliyu Saini Baduko da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.